Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, wannan tasha da muke cewa sihiri da aljani, dama mun kirkire ta ne musamman saboda bayani akan yaya masu sihiri suke yin sihiri. Mu kuma mu nuna muku hanyoyin da muke bi muna warware shi. Yan uwa, a wannan tasha idan kuna subscribing, kuna liking, za ku dinka fa'idantuwa da kanku. In dai kuna subscribing namu, za ku dinka karuwa da kanku, ku dinka gyarawa ma da kanku, kuma kun zama malamai da yardar Allah. Kun ga wannan ai ba wani abu ne ba, wannan mace ce ita ma ta yi shi. Lokacin da muka je wani gari can da ake ce masa Kumasi, ƙasar Ghana ɗin nan, Kumasi, Ankara ne ko Ghana ne, Kumasi ne, garin Kumasi. Dan mun yi tafiya da dare, mun dawo da dare, alhamdulillah. Da lokacin da muka je Kumasi muka gano wannan, muka shiga wani gida, mace cikin ta yayi ƙato, 'yar uwarta mace ta saka mata wannan a cikin mahaifa dan ta daina haihuwa. Matansa guda uku, aka jefa wa amaryar wannan a cikin mahaifa a mararta, ya zauna ta daina haihuwa. Alhamdulillah, ba mu iya komai ba, mu dai mun san mun mata addu'o'i na ruƙuya, kuma da baiwar da Allah ya mana da wasu abubuwa. Ta je ban ɗaki ta tsuguna tana ihu, ta kira mu, ta kira mai gidan, ta ce wani abu ya fito. Muka je muka ɗauko wannan abun, duk jini a jikinsa. Ya aka saka ta hanyar sihiri. Yan uwa, za ku yi mamaki, sihirin nan gaske ne. Wai ma ka ce ta ina abun ya shiga? Allah shi ya ba kansa ne, domin ta hanyar aljanu ne. Annabi ya ce aljani suna bin jini, su shiga cikin jinin mutum. Ku same mu a nambar waya 070 3094 5511.